Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Matar Soja kashi na 5. Wannan shine asalin haɗuwar Hasina da Ziza, inda kowace ta bada labarin kanta da abin da ya rabo su daga gida har ƙaddara ta haɗa su. A hanyarsu ta zuwa Legas ɓarayi suka tare hanya. Direban su ya firgita, ya kifce daji da gudu da kibishiya. Kowa ya fito a firgice, aka kuma nausayawa cikin daji. Gudu suke ba tare da sun san inda suka nufa ba. Har sai da suka ji sun kasa motsi ko da nan da can ne. Ga dare, ga duhu, haka suka kankame juna cikin fargabar abin da ka iya faruwa. Ba su jima a haka ba, Ziza ta ji Hasina ta ƙwalla ƙara mai razanarwa. Ta ƙanƙame ƙafa, sai wani sirf sirf suka ji yana ƙara nesa da su. Ashe wani saurayin miciji ne ya daddage ya sari Hasina. Kankace kwabo, gumi ya fara karyo mata. Ta shiga wani mawuyacin hali. Ziza ta rasa yadda za ta yi. Ta rungume ta tana bata baki. Suna cikin haka sai gani suka yi an haska su da fitila. "Menene kuna yi a nan?" Wani ƙyamushashen dattijo ya buƙata cikin wata gurɓatacciyar Hausa. "Muna buƙatar taimako." Ziza ta yi masa bayanin abin da ya faru da su. Ya jagorance su zuwa wata bukka inda ya yi wa Hasina maganin gargajiya. Ya ba su shawara da su kwana a bukkar kafin gari ya waye. A tsorace suka kwana ido buɗe gudun mutuwa. Gari na wayewa sun yi haramar fita kenan, tsohon ya ce bai san zancen ba sai sun biya shi kuɗin magani, domin shi boka ne mai bada magani tare da magance wa mutane matsalolinsu. Gashi ba su da ko sisi, ɗan ragowar kuɗin da ya saura ya salwanta a garin tsira da rai. Suka kaɗa suka raya, tsohon nan ya ƙi. A ƙarshe sai sarƙar GL ɗinta Hasina ta bashi a maimakon ladan aikin da ya buƙata. Kafin su tafi ya ɗauko wani ƙullin garin magani ya basu, ya ce su dinga shafawa a fuska kullum idan za su shiga gari, domin ya san sun fito neman duniya ne. A ƙarshe ya basu tabbacin sai sun dawo neman ƙari, a sannan sa biya shi kuɗin taimakon da ya basu. Haka Ziza ta cicciɓi Hasina a baya suka yi tafiya mai nisa kafin daga bisani Hasina ta sauka ta taka har suka isa bakin titi, inda suka nemi alfarmar a rage musu hanya. Sun isa gidan wani kurtun soja Bayaraben Legas wanda Hasina ta yi wa sabo a Kano, har ta kai ga yi mata cikakken bayanin inda za ta same shi duk sanda yawo ya kai ta birnin Iko. Illaiko sai gashi ta zo, sai dai kuma bai ji daɗin ganinta da gayyar soɗi ba, amma sai mutuniyar ta kwantar masa da hankali cewa babu matsala. Dare na yi an zo kwanciya sai ga yarinyar kurtun soja. Ta yi zuwan bazata tana ta bugun ƙofa kamar za ta ɓalla, don ta yi bugu ya kai sau 5, har ta fara harzuƙa da ɗaga murya cikin harshen Yarbanci take magana. "Kayode kilode, siliku fumi. Kayode, me yake faruwa ne? Ka buɗe min ƙofa mana." Shi ko daga ciki ya rasa abin yi, jiki na ɓari kamar zai yi zawo. Hasina ta ƙyalƙyale da dariya ganin halin da ya shiga. Hankali kwance ta buɗe ƙofa kenan ta ji hucin numfashin yarinyar akan fuskarta kafin aka hankaɗo ta ciki. Nan dai rigima ta kaure tsakaninsu da saurayin nata. Yarinyar ta ce a lambaran ba za su kwana ɗakin ba. A dole ya yi musu korar babu yadda na iya. Suka fito suka yi cirko-cirko a dandamalin gidan kafin gari ya waye su san nayi. Hakan ko suka yi, washe gari yunwa da rashin bacci ya addabe su. Suka ja jiki suka shiga gari. Bariki zauren dandi. Kin tafiya Hasina ta tuna da wata wacce suka ɗan yi biye-biye tare a Kano, amma ta dawo Legas gurin iyayenta. Ko 'yar ƙabilar ina ce ma oho. Ta dai taɓa rako ta gida sau ɗaya wata unguwa a Jegule. Nan dai suka kama hanya zuwa gidan ko da kalacen safe ne su samu su ci kafin yunwa ta karsu. Duk da ta san cewa iyayen ƙawar nata na fama da talauci kamar kuɗin cizo. "Joe, give me lapa, I wan go market." Joe, ba ni zani na, zan tafi kasuwa. Uwar ƙawarta tana gaya wa mijinta cikin harshen gurɓataccen Turanci. Mijin wanda yake ɗaure da zanin matar tasa, wanda shine zanin da ta mallaka tilo ɗaya, ya zabga mata harara, ya ci gaba da asuwakinsa a ƙofar gida. "Joe, I dey talk to you na, I don late, my corn go cold." Joe, ina maka magana, na makara, masarata za ta yi sanyi. Ta faɗa cikin ɗaga murya. Mijin nata ya yi shakulatin ɓangaro da ita. Hakan ya fusata ta inda ta nufo mijin a fusace ta fusge zanin daga ƙugunsa. Suna cikin kallon diramar ne ƙawar Hasina ta fito. Ta gansu tsaye suna kashe ƙwarƙwatar idonsu. Fuskar ta kadaran kada ham ba yabo ba fallasa. Ta ja Hasina gefe tana tambayar ta dalilin kasancewarta a nan gurin. Hasina ta bayyana mata halin da suke ciki na neman taimako. Nan dai ta tsoke fuska ta ce, "Daga gani dai kin san kin kawo kuka gidan mutuwa, dan a yanzu haka sai mahaifiyata ta fita sayar da dafaffiyar masara sannan za mu samu abinci. Kina ganin zanin da ta mallaka na fita waje ƙwaya ɗaya shi take jira mahaifina ya bata ta fice. Shi kuma ya wanke wandonsa tilo ɗaya bai bushe ba, bare ya samu ya bata zaninta. Ni ma ta kaina nake, don haka kar ki ƙara zuwa, domin ba abin da zan iya yi miki a halin yanzu." Tun kan a gama korarsu, Ziza take kuka, ta tausaya wa rayuwarta na rashin gata a duniya, rayuwar rashin sa'a. Wannan wace irin rashin sa'a ce haka? Uwa ta ƙi ni, ina ko duniya za ta so ni? Hasina ta dubi Ziza cikin ɓacin rai ta ce da ita, "Maza goge tsinannin hawayen nan in har kina so ki rayu a Legas. Tunda mahaifarmu bata karɓe mu ba mun sauya guri da niyyar ƙalubalantar duk wani nau'i na wahala. Hawaye a yayin fuskantar ƙalubale alamu ne na gazawa da ragwanta. Ni kuma yanzu jarumta nake buƙata a wajenki, ba wannan shirman hawayen ba. Ki saurara da kyau ki bi umarnina, saboda idan kika kuskure da abin da zan gaya miki, Allah ya ji ya gani zan ɓace miki daga gani in barki ki ji da kanki. Duk abin da za a yi a yi, idan ni yunwa ta addabe ni, ba dai bara ba ce, mu je zan yi." Ziza ta faɗa cikin wani yanayi mara karsashi.
Hasina ta harare ta cikin takaici ta girgiza kai sannan ta ce, "Bara ai aiki ne mai sauƙi, jaruntarki zan gwada in gani ko kin cancanci kasancewa tare da ni." Tafiyar da suka yi daga barikin soji ta kai ta kilomita 1 kafin su isa wani gidan wanka kusa da kasuwa. A nan Hasina ta karanta wa Ziza abin da za su yi. Gidan wankan suka shiga kamar masu uzurin biyan buƙata. Duk riga ko wandon mayin bahaya ko wanka da ke rataye a saman ginin banɗakunan sai da suka bi suka lalube musu kuɗaɗen aljihunansu. Cikin 'yan mintuna suka yi suka gama suka ɓace daga gurin. Wannan ba sabon abu ba ne a wajen Hasina, amma ta yaba wa ƙwazon Ziza. Kasancewarta yanzu na zo, wato sabon shiga. Haka suka sake gwadawa a wani gidan wanka. Sun sami kuɗi da ɗan dama ba laifi. Kasuwa suka shiga suka nemi abinci suka ci, sannan suka siyi sutura seti uku uku. A cikin kasuwar Hasina ta gamu da Hauwa Kankana, wacce ta yi mata wankan shiga bariki. Ta fara kai ta barikin sojoji gurin karatun sojoji a Kano. Suka yi murna da ganin juna. Ya Baba Gana kuwa? Hauwa Kankana ta tambayi Hasina. Hasina ta cije leɓe ta ce, "Yana can na baro su yana ma ubangidansa bauta da kawalanci. Ya gama masa bauta, ni kuma in koma in ɗau fansa akan abin da suka yi min." Hauwa Kankana ta sauke numfashi a hankali ta ce da ƙawarta, "Ki manta da zancen ɗaukar fansa kin ji, dan kin ga sojoji ne ba za ki iya da su ba. Kansu a haɗe yake, bakin su ɗaya, in kika matsa musu kuma su sabauta ki. Ni dai shawara ta a gare ki kenan. Ke ma tun farko kin yi kuskuren karɓar kayansa ba tare da ɗaukar matakin kare kai ba. Ni yanzu na daina harka da sojoji saboda wahalar su tafi ƙarfi na. Yanzu na karkata ga 'yan kasuwa, na fi gane musu. Ai na salwantar da kayan don bani da buƙatar su," in ji Hasina. "Kin min daidai mutuniyata," Hauwa Kankana ta mayar mata. Ta ƙara da cewa, "Ni ma watannin baya tsautsayi ya same ni, na je na cire haƙorin nan amma na sha wuya. Da farko maganin gargajiya na dinga ɗirka masa ko zai faɗi, amma ina ya yi min gardama. Ba shiri na je asibitin bayan fage, mai cirewar baya nan sai yaronsa, wai ya ƙware. Nan dai muka tsarance ya cizge min shi, cikin rashin ƙwarewa jini ya ɓalle." Hasina ta yatsa na fuska ta ce, "Maganin ki kenan, wai ke neman araha, da kin mutu a banza. Ashe ke ma careless sakaci gare ki, ke mai faɗin rashin ɗaukar matakin kare kai. Ke dai bari, ai na sha wuya ba ma wuya ba," in ji ƙawar. Duk hirar nan da aka yi, Ziza bata fahimci komai ba, sai ji ta yi kamar da wani harshe suke magana. Wannan dai yare ne irin na 'yan duniya, ta faɗa a ranta. Abin da muka samu damar kawo muku kenan a yau, amma insha Allah kashi na shida zai zama minti 20 ko ma sama da haka. Da fatan za a yi mana afuwa. Masha Allah, a nan za mu tsaya a cikin labarin Matar Soja kashi na 5 daga Amina Hassan Abdulsalam.
Amma kuma insha Allah a kashi na gaba har zuwa ƙarshen littafin ba za a ƙara samun irin wannan matsala ba. Labarin Matar Soja dai labari ne ƙirƙirarre, ba a yi shi da nufin ɓata sunan wani ko wata ba. Amma kuma labari ne wanda yake ɗauke da darasi kala-kala na rayuwa. Kama daga darasin fafutuka, zamantakewa, yau da gobe, rayuwar iskanci, zamantakewar 'yan bariki da dai sauransu. Hakika a gaba akwai abubuwa da dama da za ku so ku ji akan wannan labari. Saboda marubucin littafin wato Amina Hassan Abdulsalam ta feƙe tunaninta kuma ta yi gamsasshen bayani wanda zai ilmantar, ya faɗakar, ya kuma wayar da kan mutane akan rayuwar yau da gobe da ta shafi duniya da ma lahira baki ɗaya. To da fatan za a jira mu zuwa jibi Laraba inda za mu ɗora akan wannan ƙayataccen labari na Matar Soja. Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa, da fatan za mu ci gaba da kasancewa tare, insha Allah. Mun gode.